الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga masallacin Markazu Salafiya da ke nan kan titin Majarot, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana mun shiga daren Litinin da ya daidai da daren 8 ga watan Safar, hijira na da shekara 1433, daidai da 1 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar saƙo na fatan alheri da muka sanyawa farin saƙon fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sakamakon alherin da ya same su kuma ya samu duk wani mutum
Kakasa ɗin za ka kalli ɗin naka gaya mu.
Tsawon shekara 21, wadda wannan rabuwar kai ta ja wa ahli sunna musiba, ta ja wa al'ummar musulmi bala'i gaba ɗaya. Mutane Don haka wannan haɗuwar, insha Allahu ta'ala, muna fatan wani mabuɗin alheri ne da Allah ya nufi ahli sunna da sauran al'ummar musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba, insha Allahu ta'ala, a ƙasar. Domin zan iya cewa bayan almajiran Ɗan Fodiyo, waɗanda a wancan zamani shekara 200 da ta wuce ake kiransu aljama'a, ba a taɓa samun wasu jama'a da suka haɗu domin su yi wa addinin musulunci masu farar zuciya da kyakkyawar manufa da kuma fatan alheri irin mutanen da suka haɗa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarihin Najeriya daga shekara 200 zuwa wannan zamanin ba. To ashe kaga irin waɗannan mutanen alheri, wasunsu sun kwanta sun rasu, wasu kuma suka fara faɗa a tsakaninsu. Akwai waɗanda suke shekara 30 da ta wuce matasa ne a garin nan, su biyu, duk inda ka gansu kamar Imamu Ahmadu bin Hambali da Yahaya ɗan Ma'i, kamar Hassan da Husaini, duk inda ka gansu suna tare. Amma sai da suka shekara 21 ba sa magana da juna a nan garin. Amma da matasa ne. Duk inda ka gansu a garin nan da, to in ka ga wannan tambayi ɗayan, in ka ga wannan to ɗayan na kusa, in ba haka ba ka tambaye shi ina yake. Duk wanda ya wa sunna rashin kunya a nan lardin Zazzau, kowaye sai sun dira ƙofar gidan shi, komai karatun shi sai sun je sun zauna sun tattauna da shi. Amma sakamakon wannan rabuwa sai da suka shekara 21 ba sa magana da juna. To kaga wannan musiba ce. Domin hadisi ya tabbata sahihi a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Mu'jamut Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daren 15 ga watan Sha'abana idan yayi, Allah maɗaukakin sarki yakan leƙo duniyan nan sai ya yafe wa dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya, sai dai mutane biyu waɗanda ba sa magana da juna. Kaga wannan musiba ce a ce irin wannan dare mai wannan daraja ya samu mutane biyu ba sa magana da juna. Sannan faɗan mutum biyu a zamanin sahabbai ya ja Allah ya ɗage Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri ya sauka a wani dare, sai wasu mutane biyu sai suka fara faɗa, sai Allah ya ɗauke daren Lailatul Qadri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ai na yi marmaza na fito ne in faɗa muku Lailatul Qadri, sai kuma na samu wane da wane suna faɗa. Sai Allah ya ce ya fasa Lailatul Qadrin a yau. Amma mai yiwuwa ta zama alheri gare ku, ku neme ta a 21, 22, 23, 25, 27, 29. Saboda haka musiba ce a ce musulmi ƙwaya biyu suna ainihin faɗa, balle suna gaba, balle a ce al'umma ce wadda Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, sai ce fa aslihu bainahuma. Idan aka samu yanki biyu suka yanke, suka ɓangare na mutane suna faɗa da juna, suna yaƙar juna, Allah ya ce ku sauran musulmi da abin da bai shafe ku ba sai ku yi ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu. Wannan aya ku aje min ita a matsayin bashi, zan dawo zan yi mana tafsirin ta, tafsirin da Ainihin wato za mu fito da irin fiqhun da ke cikinta a cikin wannan munasaba a cikin jeren giyar waɗannan kasusuwa. Yan uwa musulmi, mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Zan yi wata matashiya kafin ainihin in fara wannan ainihin wa'azi nawa na yau, wanda shine a matsayin asalin wa'azin. Abubuwan duk da na gabatar a jiya a matsayin sharar fage ce da kuma muƙaddima ko shimfiɗa. Matashiya ta farko ita ce, don girman Allah, duk wanda ya saurari kaset ɗin jiya kar ya karar da komai har sai ya ji kaset ɗin yau. Kamar yadda duk wanda ya ji na yau kai ya karar da komai har sai ya ji na jiya, har kuma sai ya ji kaset ɗin da zai biyo baya da waɗanda za su biyo baya. A taƙaice wannan matashiyar tana cewa ne kasusuwan da za a yi za su kasance guda 4 zuwa guda 5 ko 6. To kafin kai wani comment, karka ce komai don ka ji ƙwaya ɗaya ko don ka ji wata magana, har sai ka daure ka tattara su ka gama jin su gaba ɗaya. To sa'an nan in za ka yi wani ta'aliki sai ka yi. Idan ku har Allah ya jarabce ka da ƙuncin lokaci ba za ka iya sauraren su gaba ɗaya ba, to ina baka shawarar bayan ka saurari ƙwaya ɗaya ko wata magana, to kar ka ce komai, ka ja bakinka kai ka yi shiru. Ina ganin zai fi maka alkhairi insha Allahu ta'ala. Matashiya ta biyu, shawarwarin da zan bayar a cikin jeren giyar waɗannan kasusuwa da ake saurare, ina fatan duk wanda yake sauraren su da wanda zai karanta su, don girman Allah ya saurare su da idan basira, kuma ya wanke zuciyarsu, ya ainihin wato kalle su da ainihin zuciya mai haske. Kada ya ɗauki abubuwan da zan faɗi kasantuwar ni ba ɗan cikin ƙungiyar ba ne, ya ɗauka cewa rashin sani ne, ko kuma suka ce, ko kuma kushe ne, ko kuma reni ne, ko ɗaya. Wallahi tallahi shawara ce ta ɗan uwa musulmi masoyi ga 'yan uwan shi ainihin musulmai masoya. Matashiya ta gaba ita ce misalai da mai yiwuwa zan iya kaiwa ga bugawa a cikin waɗannan jeren giyar wa'azozi. Akwai wuraren da mai yiwuwa misalai za su kai in buga da makaranta ta mai suna Darul Hadisi Salafiyya, ko kuma ni kaina, ko wani abu da ya shafe ni. To don girman Allah kar wani ya ɗauka ina ƙoƙarin fifita makaranta ta ne ko ina ƙoƙarin fifita kaina, sai dai ƙoƙarin ba da shawara ne na ƙoƙarin wani abu da ni na gwada na ga ya ci a ɓangaren da'awa. Zan yi ƙoƙarin 'yan uwana ma su yi tarayya da ni akan wannan alheri. Matashiya ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe ita ce jeren giyar waɗannan kasusuwa da kake kallo da kuma saurare, gaba ɗayansu haƙƙin mallakarsu na makarantar Darul Hadisi Salafiyya ce, kuma makarantar ba ta halatta wa kowa domin ya je yana ainihin buga su, yana yaɗa su ko yana sawwara su da kowace irin manufa, har sai ya samu rubutaccen ainihin izini da yarjejeniya tsakanin shi da shi da waɗanda suke jagorancin makarantar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Domin neman ƙarin bayani dangane da matsalolin kaset ɗin, sai ka buga lambar wayar makarantar wadda ita ce 08033117860. Zan maimaita: 080331178, sannan wato sai kuma 60. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Taken wa'azin kamar yadda ka ji, farin saƙon fatan alheri ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A jiya a cikin shimfiɗarmu mun gabatar da addu'o'i na alkhairai ga manyan malamai waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa, har zuwa waɗanda Allah ya ɗauki ransu, waɗanda sun yi wa sunna hidima a ƙarƙashin sunan wannan ƙungiya mai albarka. Sannan mun kawo takaitaccen tarihin shi wanda ya kafa ƙungiyar, shine a Sheikh Ismail Idris Zakariya, Allah ya gafarta mishi. Kaɗan daga cikin manufofi da ƙudurori da muradun ƙungiyar Izala mun takaita su ƙwarai da gaske, amma za mu kawo su a gaba insha Allahu ta'ala. Ma'ana menene manufofin wannan ƙungiyar?
Waɗanne irin ƙudure-ƙudure take da su waɗanda take fatan ta cimma don su zama alheri ga al'ummar musulmi? Sannan waɗanne irin muradu ne ita ƙungiyar take da su? Sannan insha Allahu ta'ala, bayan mun gabatar da waɗannan bayanai a gaba, za mu kawo hanyoyin da ƙungiyar ta tsara domin cimma waɗannan manufofi da ƙudurori da kuma waɗannan muradu na alheri. Sannan da bayani da muka gabatar dangane da irin jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗoro wa ƙungiyar, wanda yake aka samu malamai da shugabanni suka yi tsawon shekara 21 ba sa ga maciji da juna. Idan ba a manta ba, a jiya na yi ishara dangane da cewa na ɗauki Bauchi a matsayin wurin buga misali. Kamar yadda na kawo dalilai shine, Bauchi tana daga cikin wuraren da tsakani da Allah an karɓi Izala gadan-gadan, kuma ba da wasa mutanen Bauchi suke ba. Alherin Allah ya kaiwa Imam Ibrahim Idris, wato limamin masallacin Gwallaga na yanzu. Ina yi mishi fatan alheri nake cewa a bakin shi na ji wata kalma da yake cewa mu mutanen Bauchi muna yin ainihin wato Izala ne saboda sunna, ba muna yin sunna ne saboda Izala ba. Rigiji gamji. Sai in ka iya balaga Hausa za ka fahimci maganar. Wato ƙoƙarin muna son mu yi sunna ne, garin haka muka shiga Izala. Kenan da zai bayyana cewa Izala ba za ta kai mu ga sunna ba, za mu batta. Ba wai muna neman yin Izala ne saboda ainihin sunna ba, amma a'a, ita sunna muka shigo mu yi a cikin Izala. Wannan kalmar ta shahara a wurin wannan dattijo, ya daɗe yana faɗinta. Don haka zan gaya maka, duk wani hadisi da kake jin ana shakka a aiki da shi, ka tafi masallacin Gwallaga, sai dai bai inganta ba. Yanzu yanzun nan ne sata izin da gaggawa kawai ana gama faɗin shi ana fara aiki. Ran da mai wa'azi ya miƙe a masallacin Juma'a yana bayanin cewa riƙe sanda da limamin Juma'a yake bid'a ce. Limamin yana zuwa sai ya karya sanda ya jefar da ya ce an daina riƙe ta. Bauchi kenan. In dai sunna ne ki faɗa ya kwala ne, ana haɗuwa kawai shi kenan, dama ita ake nema. Alherin Allah ya kai musu. To wani abin mamaki, sai da izalar Bauchi ta rabu da shekara 3 sannan ma ta ƙasa gaba ɗaya ta rabu. Tun 1987 aka raba masallaci a Bauchi tsakanin jama'ar Malam Sama'ila Idris da ake ce musu 'yan masallacin Bakin Kura da kuma ainihin jama'ar masallacin Gwallaga, su ne 'yan asalin masallacin na asali. Matsalolin kuma da suka raba su su ne ishara a jiya, matsalar ahalul kitabi. Shin akwai ahalul kitabi a Najeriya ko ba su? Za a iya cin yankansu ko ba za a iya cin yankansu ba? Za a aure su ko ba za a aure su ba? Malam Sama'ila Idris ya ce fau fau fau, babu ahalul kitabi a Najeriya, ba za a ci yankansu ba kuma ba za a aure su ba. Su kuma 'yan masallacin Gwallaga suka ce a akwai. Saboda haka nan da nan da matsaloli suka yi matsaloli, shikenan aka rabu tun 1987, kafin asalin rabuwar da ta faru ta ƙasa gaba ɗaya 1990 daidai. Shi yasa ka ji nake cewa shekara 21. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Ana sanarwa a rediyo cewa za a yi taron haɗa kai. Dattijan nan da nake gaya muku jiya, Imamu Giɗaɗa Umar, yana ɓangaren Malam Sama'il Idris ne har zuwa rabuwar da aka yi. Ana cewa za a haɗe shi kenan a masallacin Gwallaga ya sallah kuma shi kenan. Na gaya muku su ba su da matsala. In dai mutumin Bauchi ne da ya ga gaskiya kawai shi kenan, ba zai tsaya yana tawili ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. In Allah ya so zan ci gaba da buga misalai da su saboda akwai abubuwa da yawa a Bauchi waɗanda suke akwai ban sha'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To daga cikin shawarwari da na fara gabatarwa jiya bayan na gama muƙaddima, na fara ba da shawarwari dangane da harkar addini da kuma harkar ilimi da kuma matsalolin malamai. Waɗannan shawarwari da nake bayarwa, to gaskiya saboda Allah ina fatan su ne nake ishara akan cewa lallai a ɗauke su da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan jama'a ba su manta ba, a jiya na jawo hankalin ƙungiyar cewa lallai kira da take zuwa ga Alƙur'ani da sunna.
Kira ne wanda yake kyakkyawa. Kiran al'umma su zama ahalus sunna daidai ne, amma sakamakon fitintunin Shi'a da Khawarij da Ƙadariya da suka faru a musulunci, kuma waɗannan ƙungiyoyi na 'yan bid'a suka ci gaba da kiran kansu su ma ahalus sunna. Har a nan kurkusa wani Tijjani As-Samawi ɗan ƙasar Tunisia ya rubuta a Shi'a hum Ahlus sunna, wai Shi'a su ne Ahlus sunna. To sai malaman Ahlus sunna original nagari, ba 'yan jabu ba, sai suka koma suna cewa su Ahlus sunna ne, amma a bisa manhajin salaf. To da an faɗi haka sai ɗan Shi'a ya shiru, saboda ɗan Shi'a zagin salaf yake, zagin magabata yake. Dukkanin malaman ɗariƙun sufaye zaka ji suna cewa kansu su ma Ahlus sunnati ne, tun daga 'yan Tijjaniya har Ƙadiriya. Amma ba za ka taɓa jin ya ce maka shi Ahlus sunnati ne a bisa tafarkin salaf ba. To don haka idan Ahlus sunna a yau yana son ya bambance kanshi daga waɗanda ke danganta kansu ga Ahlus sunna 'yan jabu, to dole ne ya ce shi Ahlus sunna ne amma a bisa tafarkin salaf. To tun da kake ba za ka ji 'yan ɗariƙu suna danganta kansu zuwa ga salaf ba, saboda da zarar ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ya danganta kanshi zuwa ga salaf, to zai ga tufka da warwara a cikin abubuwan da yake yi. Saboda haka ina kiran ƙungiyar da duk inda za ta yi kirarin Alƙur'ani da sunna, to ta ce a bisa tafarki da fassarar malaman farko. Uban ƙungiyar shine a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. Kamar yadda jiya na baku labari, an yi mishi tambaya, Abubakar Gumi, kai ɗan Izala ne? Ya ce a'a, shi uban Izala ne. Haka abin yake. Shi da kanshi duk sanda ya zo zai fara karatu sai ya tabbatar da wannan magana cewa kuma ba za ka fahimci Ƙur'ani da hadisi ba sai ka bi fassarar malaman farko, ma'ana sai ka bi fassarar salafu. To na gaya muku cewa har Ɗan Fodiyo duk wannan hayaniya da ya yi, daga baya ya dawo ya gane cewa ba daidai ba ce, sai ya dawo ya ƙayyade da awashi da cewa ƙur'ani da sunna amma a bisa tafarkin malaman farko, salafus salih. Ka karanta littafan shi, waɗannan maganganun suna nan birjik. Haka mai risala yake cewa wattiba'us salafi waqtifa'u atharihim, a rinƙa yi ana bin salaf, a kuma rinƙa tsayawa inda suka tsaya, to shine alkhairi. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Alheri gaba ɗaya ya tattaru a wurin ainihin biyayya da tsayawa ga abin da salaf suke akai. Sharri kuma gaba ɗaya ya tattaru a ƙirƙire-ƙirƙiren da 'yan baya suka ƙirƙiro wanda ya saba wa malaman farko. Saboda haka wannan shine jan hankalina na farko da ne wa ainihin mutanen ƙungiyar. Ɓangare na biyu kuma, duk sanda aka ce mu ahli sunna ne, sai a marmaza a ce amma a bisa tafarkin salaf. To shikenan mun tabbatar da cewa e ga inda muka dosa kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Bin tafarkin salaf ba ƙungiya ba ce. Abin da ake nufi shine ƙur'ani da hadisin ba za ka fassara shi da ra'ayinka ba sai yadda fassara shi ta zo daga Allah, daga annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To a nan ne nake so zan ɗan tsaya, zan gabatar da ainihin wato wasu kalmomi guda biyar rak waɗanda zan yi sharhinsu da maganganun wani bijimin malami daga cikin malaman salaf, shine al-Imamu Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Waɗannan kalmomi biyar, kalma ta farko ita ce hasruhum masadiru talaqqi al-i'tiqadi fil kitabi was sunnati wal ijma. Ahlus sunna na daga cikin ƙa'idar da suke tsayuwa a kai ita ce sun ƙididdige wa kansu cewa duk abin da ya shafi aƙida, duk abin da ya shafi bin tafarki, to sun tsayar ne kawai ƙur'ani da sunna da ijma'i. Ba a ɗaukar aƙida, ba a ɗaukar tafarki sai a waɗannan wurare uku. Amma in fatawoyi ne na fiƙihu, to ana iya tsallakawa a tafi ga ƙiyasi ko kuma fatawoyin malamai. Amma duk abin da ya shafi aƙida da bin tafarki, to ana taƙaituwa ne kawai ƙur'ani, sunna, sai kuma ijma'i. Ibn Taimiyya ya faɗi yake cewa fadinul muslimina mabniyun ala ittiba'i kitabillah wa sunnati nabihi wa mattafaqat alaihi al-umma.
Addinin Musulunci ko addinin Musulmi ya ginu ne akan bin littafin Allah da sunnar annabin shi da kuma abin da al'umma suka haɗu a kai. Fa hadhihi thalatha hiya usulun ma'asuma. Kaga waɗannan abubuwa uku, ƙur'ani, sunna, ijma'i, to tsararru ne. Babu kuskure a cikin Alƙur'ani ko kaɗan, babu kuskure a cikin sunna ko kaɗan, babu kuskure a cikin ijma'i ko kaɗan. Duk abin da ya kai a ce wannan ƙur'ani ne, to babu kuskure a ciki. Duk abin da aka samo shi a cikin hadisi ya tabbata cewa ya tabbata sunna, to babu kuskure a ciki. Duk abin da ya tabbata a kira shi ijma'i, to wannan abin babu kuskure a ciki. A ƙarƙashin haka, duk wanda yake ɗaukar aƙidar shi cikin ƙur'ani ku da hadisi da ijma'i, ba za a taɓa samun aƙidar shi tana da ainihin cikas ko koma baya ko wani tasgaɗo ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa ma tanaza'at fihi al-umma radduhu ila Allah war rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Taymiyya ya ce dan haka duk abin da al'ummar musulmi suka yi jayayya, sai su ainihin koma su nuna wa littafin Allah, ko su kai ga Allah, ko su kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine zai warware musu ainihin rikicin, kamar yadda ainihin Alqur'ani ya bayyana haka. Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa laysa li ahadin an yansiba lil umma shakhsan yad'u ila tariqatihi. Bai halatta ga wani ya kafa wa al'ummar musulmi wani mutum wanda zai rinka kiran al'ummar musulmi su dawo su bi ɗariƙar wannan mutum ba, bai halatta ba. Wa yuwali wa yu'adi alaiha ghairin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan mutum da za a kafa a ce a bi ɗariƙar shi, a rinka ƙauna da ƙiyayya a kan wannan ɗariƙa tashi, kowane ne in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Ko wani cikin sahabbai ka ɗauko ka ce dole a tsaya abu duk abin da Abubakar Siddiƙu yake a kai kaf shi kaɗai, to wannan bai halatta ba. Don haka kowane ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ake riƙewa a ce al'umma ku tsayu a kan shi, a yi soyayya da gaba akan wannan biyayya hanya ta shi. Wala yansiba lahum kalaman yuwali alaihi wa yu'adi ghair kalamillahi wa rasulihi wa majtama'at alaihi al'umma. Sannan bai halatta ga kowa ya kafa wa mutane maganar wani a kanta za a mutu, a kanta za a rayu, a yi ƙauna da ƙiyayya a kanta, in ba magana Allah da magana Annabi ba, sai maganar da al'ummar musulmi suka haɗu ainihin a kanta. Bal hadha min fi'li ahlil biɗa. Yin haka to ɗabi'a ce da aiki na 'yan biɗa, allazina yansibuna lahum shakhsan, waɗanda zaka ga wasu sun kafa wa wasu wani mutum guda, au kalaman, ko kuma su aje wa wasu wata magana, yufarriquna bihi bainal umma, su rinka raba kan al'ummar musulmi da ainihin waɗannan irin maganganu ko kuma da irin waɗannan mutane. Duk abin da ya kawo hayaniya a cikin musulunci fa, ina son kusan cewa ba bin Annabi ba ne. Duk abin da ya raba kan al'ummar musulmi ba bin Alkur'ani ko hadisi ko ijma'i ba ne. Wani mutum ne aka kawo shi ɗan ƙasar waje, daga ƙasar wajen musulunci, aka kafa shi a cikin musulunci, aka ce sai a bi shine, sai wasu su ce za su bi, sai wasu su ce ba za su bi ba. Daga nan sai a yi ta rikici. Amma har yau babu inda aka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce manzan Allah, wani musulmi ya tsalle ya ce ban yadda ba, sakamako kai ya rabu. Ba a taɓa samun wannan a cikin musulmi ba. Ashe kun ga duk abin da ke raba kan musulmi, to ba shi ne abin da ya haɗa su ba. Ba wani musulmi wanda ya taɓa cewa ba zan bauta wa Allah ba, kuma wasu suka goyi bayan shi, sakamakon haka masallaci ya rabu. Ba wani musulmi da ya ce ban yadda Muhammad manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, akan haka masallaci ya rabu. Ɗabi'a ce ta 'yan bidi'a, sai su kawo wani mutum sai su kafa su ce a bi shi, to duk wanda ba zai bi ba shi kenan, sai kuma a ce kan musulmi ya rabu. Ashe in har ana son musulmi kansu ya daina rabuwa, to a daina kawo wasu mutane in ba manzan Allah ba da za a ce a bi, a daina kawo wasu maganganu in ba ayoyin Alkur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka inganta ko kuma ingantaccen ijma'i, to waɗannan tabbas ba za su ainihin raba kai ba. To yan bidi'a ko sai kaga sun zo sun kawo wata magana wadda yuwaluna bihi ala zalikal kalam aw tilkan nisba wa yu'adun. Akan wannan magana za su ƙaunaci wanda yake kanta, A kanta kuma duk wanda ya ƙi sai su ainihin ƙi shi. Amma ita fa maganar ba ƙur'ani ba ce, ba hadisi ba ne, ba ijma'i ba ne. Shi wannan da aka kawo ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, kawai wani ne aka ɗauko shi. Don haka sai a samu rabuwar kai. Don haka ya ku 'yan uwa ahli sunna, kun ji wannan yana daga cikin matashiya da zan fara yi, wadda in kun fahimci maganar da ne dangane da misalin Bauchi, shekara 3, 1987 zuwa 1990, aka raba masallacin ahalis sunna, waɗannan suka wanzu a asali, waɗannan suka koma wani wuri. Menene ya faru? Saboda an kawo wata magana wadda ta saba ma Alƙur'ani, ta saba ma hadisi, kuma shi wanda ya kawo maganar a lokacin ya kafe akan sai abu maganar. Wasu suka mara mishi baya akan cewa yo dan menene ma kamar shi zai yi magana a ce kawai ba za a bi ba. Kun ji asalin abin da ya raba kan. Kawai aya ce ta ce kaza, sai wani ya ce a'a, ba za a yi aiki da ita ba. Shine asalin abin da ya raba kan. To dole ne 'yan uwana 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a guji gaba a kuma kiyaye irin wannan. Duk abin da ya tabbata Ƙur'ani da hadisi da ijma'i, to shikenan kowa ya yayyafa wa zuciyar shi ruwa, sai kawai sai a karɓa, shikenan sai kaga an zauna lafiya. Wannan magana tana nan a cikin littafin Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 20, shafi na 164. Har wa yau Ibnu Taymiyya ya ce: wahum yazinuna bi hadhihi al-usul ath-thalatha jami'a ma alayhi an-nas min al-aqwali wa a'mal wa min aqwalin wa a'malin batina aw zahira mimma lahu ta'alluqun bid-din. Su ahli sunna suna gwada duk abubuwan da mutane ke aikatawa a sarari ko a ɓoye, da duk abin da mutane ke faɗe a sarari ko a ɓoye, da ƙur'ani da hadisi da ijma'i, wanda duk yake da alaƙa da addini. In dai kai magana tana da alaƙa da addini, sai ahli sunna sai su ɗauko ta su gwada da ƙur'ani, su gwada da hadisi, su gwada da ijma'i. In ta yi daidai a ɗauka, in ba ta yi daidai ba a watsar maka. Idan kai wata fatawa ko kai wani aiki, ahli sunna sai su gwada da ƙur'ani da hadisi da ijma'i. In ta yi daidai a karɓa, in wannan aikin bai daidai ba sai a watsar maka. Haka asalin ahli sunna suke. Na haka yan uwa yan ƙungiyar Izala, sai ku yi ƙoƙarin riƙe wannan asalin. Shine asalinku, shine kirarinku. La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla. Hadisin annabi ne sahihi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka Ibnu Taymiyya ya cike da cewa wal ijma'u alladhi yanzabit huwa ma kana alaihi salafu salih. Ijma'i kuwa wanda yake kulluwa a ce an yadda da shi, shine abin da malaman farko suka haɗu a kai. Iz domin kuwa ba'dahum kasura al-ikhtilafu, bayan malaman salaf sun wuce, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to rigingimu da saɓani yayi yawa. Wanta sharatul umma, kuma al'umma ta watse, kowa ya kama gaban shi. Amma yaushe ne al'umma suke akan addini ɗaya? Shine tun daga sadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rasu, ya bar su akan addini ɗaya, har zamanin sahabbai, har zamanin tabi'ai, har zamanin tabi'ut tabi'ina. Duk rabuwa da kake jin an ce an yi, ba rabuwa ce ta addini ba. Malaman salaf ba su taɓa rabuwa sun yi faɗa akan addini, wannan ya kashe wannan, ko wannan ya kafirta wannan, ko wannan ya ƙi cin yankan wannan, ko wannan ya ƙi bin wannan sallah ba. Rabuwar da ta same su rabuwa ce ta siyasa. Don haka ba ta tasiri ko ƙwaya ɗaya wajen wani ya kafirta wani, wani ya ƙi bin wani sallah, wani ya ƙi cin yankan wani. Wani abin sha'awa fa, suna cikin wannan ba ta kashin faɗa wanda har ya kai ga yaƙi. In mutum ɗaya ya faɗi matacce, duk sai su ɗaga takobin, sai kuma a yi mishi wanka, sai su haɗu a bayan limami ɗaya, sai a yi mishi sallah, su kuma tafi makabarta ɗaya su je su kai shi suna kuka. Suna cikin wannan faɗa sai ka ga ɗan wane ya taso ya kai saurayi, sai ka kira shi, saboda baka magana da uban don ba kwa shiri. Amma haka ce ba a magana shine ba a zaman hira, amma za a haɗu, assalamu alaikum, a miƙa hannu a gaisa, shikenan sai kowa ya gaba. Amma ba a shiri, amma za a yi sallama, za a miƙa hannu. In ya wuce sallah za a bi shi sallah, in an haɗu za a yi mishi sallama, amma a zauna hira ba a yi, saboda wannan yana bayan wane, wane yana goyon bayan wane. A haka in ka ga ɗan shi ya taso shekarar shi 17 ya isa aure, sai ka kira shi, sai ka ce kai eh, Ka je ka gaya babanka cewa zan baka 'yata, amma ka ce kai zo gidana. Sai kana karanta tarihinsu cikin al'isaba, cikin ainihin wato abin nan al'awasim min al-qawasim fi tahqiq mawqif as-sahaba ba'da ar-rasul wafatin rasul sallallahu alaihi wa sallam na Malam Ibrahim al-Wazir, da littafin Siyar A'lam an-Nubala. Je ka gaya babanka zan baka 'yata, amma ka ce kai sake zo gidana. Na haka sai turo kanin shi ko ya turo wani ko wasu waɗanda su za a iya sauraron su. In aka zo ɗaurin auren, shi uban zai zo sai ya tsaya can, assalamu alaikum wa alaikum salam, Allah ya sa alheri, sai kauce ciya. Haka ya yadda zai ɗau yashi ya ba ɗan wancan, amma ba ya kyamar shi addini, amma matsalar siyasa ce ta haɗa su. Shi yasa abin bai yi tasiri ga komai ba, da 'ya'yan suka taso kamar ba a yi abin ba, saboda ba su ga tasirin abin ba. Me yasa? Saboda abin bai lalata addini ba. Don haka 'yan Shi'a da ke cewa tarihin musulunci na da kyau lokacin manzon Allah na da rai, da ya rasu tarihin musulunci ya munana, ƙarya ce wannan. Tarihin musulunci bai munana ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya basu a kai na addini kaf ba su sauya komai ba, amma siyasa ce aka samu tashin hankali da rarrabuwa. Wannan kuma ba ta da alaƙa da ta ce wane ya kafirta, wane ba za a bi shi sallah, wane ba za a ciyan kan shi ba. Don haka suka yi ta aure a tsakaninsu. Don haka ‘ya'ya da jikokin Annabi da ‘ya'ya da jikokin Abubakar da Umar duk sai suka rikide suka zama sirikan juna. Wannan ya auri ‘yar wannan, wannan ya auri jikar wannan, wannan ya auri kanwar wannan. Haka suka cuɗe gaba ɗaya ‘ya'yan waɗannan mutane guda biyar, ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikoki, da 'ya'yan Abubakar da jikoki, da 'ya'yan Umar da Uthman da Ali, sai ya zama gaba ɗaya sun cuɗe sun zama ɗaya. Duk wanda yake bibiyar karatuttukanmu na Sahihu Muslim ko makon da ya wuce a muƙaddima sai da muka karanta, wani yana gaya wa wani irin haka: ga ka jikan Abubakar, ga ka jikan Umar, ya aka za a yi maka tambaya ka fito gidan malamai baka sani ba? Sannan Al'imamu Ja'afar yana cewa Abubakrin ya haife ni so biyu, saboda shi jikan Abubakar ne ta can sama kuma ya sake zama jikan Abubakar ta ƙasa. Saboda haka ku fahimta, malamai na ainihin wato farko su kansu a haɗe yake game da addini. Amma fa wannan baya hana ka ji fatawar wannan na cewa a yi Fatiha a sallah dole ne a bayan liman, wannan kuma ya ce ba a dole ba ne in ba a jin karatun. Wannan ya ce a yi bismillahir rahmanir rahim a bayyane idan sallar bayyana karatu ce, wannan kuma ya ce ko ta bayyana karatu ce ita bismillah a yi ta a ɓoye. Wannan ana iya samun wannan, wannan ba rabuwa ce a cikin addini ba, don wannan fatoyi ne, fahimta ce. Amma abin da ake magana, abin da ya shafi aƙida ko manhajiya, ba su da bambanci da juna ko kaɗan, kuma ba sa ƙyamar juna. Don haka ba su taɓa raba masallaci ba, ba su taɓa kafirta junansu ba. To a ƙarƙashin haka, idan har ka fahimci wannan da kyau, to abin da ake kira ijma'i jama'a ba shine yanzu ku tara wasu malamai a masallacinku su haɗu akan wata fatawa sai ku ce an yi ijma'i ba. A'a, ijma'i shine haɗuwar da waɗancan suka yi tun kafin rigingimu ya faru. To kuma duk abin da ake al'umma suke da buƙata a cikin addini, to waɗannan mutane sun gama ijma'i a kan shi. A ƙarƙashin haka babu wata matsala wadda za a ce in ba ta ba addini, amma kuma a ce ƙur'ani bai magana ta ba, sunna ba ta zo da ita ba, ijma'i bai waiwaye ta ba, babu wannan. Duk wasu matsaloli kuma da za su taso daga baya, waɗannan matsaloli marare ne akan duk abin da aka riga aka haɗu a kai. Na haka jama'ar Ahlus Sunna, musamman 'yan uwa 'yan ƙungiya, kunji ƙa'ida Ahlus Sunna ta farko ita ce ba sa ainihin wato gabatar da wani kowane ne akan Allah da manzon shi. Ba sa gabatar da wata magana kowace iri ce akan magana Allah da magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma akan ijma'i. Gaba ta biyu ta maganganun da nake ƙoƙarin kwararowa su ne at-taslimu lin-nusus shar'iyya wal khudu'u laha, sallama wa nassoshin shari'a. Duk ahli sunna in aka ce Allah ya ce, To kawai shi kenan. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Duk mutumin kirki, musulmi mumini, ana cewa Allah ya ce sai ya sallama. To wannan shine ainihin abin da ake so. Sannan kuma waɗannan nassoshi na shari'a, bayan ka sallama ka karɓe su, kuma ka rinka ladabi gabansu. Kar ka zo kana izgilanci ga waɗanda suka gaya maka. Eh to tun da dai abin da kuka ce kenan na yi, ba dai rungume hannu ba ne, to na rungume, shikenan hankalinku ya kwanta. To ka sallama amma ba kai ladabi ga abin ba. Dole ne bayan ka karɓa kuma zuciyarka ta natsu, ka yi ladabi ga abin. Ba wai ladabi ne ga wanda ya faɗa maka ba, a'a, ladabi ne ga ita shari'a ɗin. To ahli sunna wannan na daga cikin ainihin alamominsu, at-taslimu lin-nusus shar'iyya wal khudu'u laha. Ina fata an gane. Ahli sunna, bari ka ji abin da ainihin Ibnu Taymiyya yake faɗi. Yake cewa ahli sunna, ko da wannan magana mun ɗauko ta ne daga cikin littafin Dirasatun fil Ahwa'i wal Firaq wal Biɗa wa Mawqif Salaf Minha na Dr. Nasir Al-Aqal, wani professor ne a ainihin ƙasar Riyadh, a shafi na 373 yake cewa ahli sunna yanzuruna lin nususi nazara taslimin wa id'an. Ahli sunna suna kallon nassoshi ne, kallo suke musu na sallamawa da kuma miƙa wuya, li'annaha min ash-shari'il hakim, saboda daga manzan Allah suke. Manzan Allah ko gwani ne, amintaccen Allah ne, duk abin da yake faɗi daidai ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fala yanzuruna ilaiha bi'tiqadin sabiqin. Ahli sunna ba sa kallon nassoshin shari'a da wani ƙuduri wanda ya gabata, wato ba sai sun gama ƙudurce wata aƙida ko wata fatawa ba sannan ya zo yana kallon ayar yana gaya zai ya bankara ta ta dace da abin da ya gamsu. A'a, a cikin nassin ne aƙidar shi take fitowa, a cikin nassin ne fatawar take fitowa. Kafin nassin bai da fatawa, kafin nassin bai da ta cewa, sai ya ga nassin nan sannan nassin abin da ya ce sai ya faɗa. Ba wai sai ya ƙudurce sannan sai koma yana buɗe Ƙur'ani yana neman wace aya ce za ta yi daidai da maganar da ya riga shi ya faɗa. Ba haka ahlus sunna suke ba. Wala ra'ayin mubayyat. Haka ahlus sunna ba sa ainihin kallon nassoshin shari'a akan wani ra'ayi wanda sun kwana akan shi. Ka kwana akan wani ra'ayi ka tashi sai ka zo kana buɗe Bulugul Maram kana ga ko za ka samu hadisin da zai goyi bayan ra'ayin. In ma babu hadisin sai ka samu wani hadisi ko da tsiya ka bankar hadisin ya yi daidai da abin da kake a kai. To wannan ba ɗabi'a ce ta ahlus sunna ba. Bi khilafi ahlil biɗa wal iftiraq, sabanin yan biɗa masu raba kan musulmi, lam yusallimu lin nusus ibtida'an, su tun farko ba za su sallama ma nassi ba, bal i'taqadu umuran min indi anfusihim, sai sun fara kudurci abu tukuna, sai ya fara ɗaukar fatawa ya yadda da ita. In an ce ina dalili, sannan sai fara laliban dalili ya ta kame kame. Au matbu'ihim, ko kuma ainihin wato sai ya ɗauko wata aƙida ko wani ra'ayi daga wurin waɗanda yake bi, sannan sai ya tafi laliban wannan magana ina dalilin ta yake. Thumma akhadhu fil istidlali alaiha, sannan sai kuma ya ta ƙoƙarin ina zai nemo hujja, wa ikhda'in nususi laha, da kuma ƙoƙarin lankwasawa da bankara nassoshi har sai nassoshin sun yi daidai da abin da yake akai. Wannan alama ce ta yan bid'a. To kun ga wannan musibar jama'a na ɗaya daga cikin musibar da Allah ya jarabci ahli sunna da ita lokacin wannan saɓanin. Don haka dan girman Allah a kiyaye wannan dan kai ya sake samu. Shine mutum ya yi magana a ce mishi ina ka samu wannan maganar, sai je talaliban maganganu. In ya kawo nan a ce wannan ba hujja ba ne, sai ce to duba nan, nan ma a ce ba hujja ba ne. Kaga tun farko da yana da hujja kwakwara, me yasa ba zai kawo ta ba? Saboda haka ahlus sunna baya yanke shawara akan wata magana sannan ya tafi neman dalilinta. A'a, yana duba Qur'ani ne, abinda Qur'ani ya ce shine mazhabar shi, abinda hadisi ya ce shine aqidar shi, abinda ijma'i ya ce shine fatawar shi. Dan haka kafin ya magana yana da dalili, da yayi magana sai ya nuna dalili, sai a zauna lafiya. Jama'a kun fahimta? To haka ahlus sunna suke. Sannan sai kuma Ibnu Taymiyya da ya zo yana magana dangane da mu'tazilawa da khawarij, yana bayani ya musu raddi da murji'a. Waɗannan duk wasu 'yan bidi'a ne waɗanda ba mahalli ne yanzu na a tsaya a tattauna magana a kansu ba, sai dai ka samu karatuttukan da muke a Darul Hadithi suna nan ana ɗaukan su A kasusuwa na rediyo da kuma ainihin kasusuwa na DVD. Za ka ga mun sa musu suna Hamawiyya. Muna sharhin littafin Ibn Taimiyya ne mai suna Alfatuwal Hamawiyyatul Kubra. Muna fatan insha Allahu ta'ala za a yi wajen kasusuwa 300 zuwa 500 a cikin wannan sharhi da muke wa wannan littafi insha Allahu ta'ala. Duk waɗannan ƙungiyoyi muna bi ɗaya bayan ɗaya, muna bayyana mecece aƙidarsu, kuma ina za a je a samu ƙarin bayani dangane da aƙidarsu. To da Ibnu Taimiyya ya zo yana raddi ga Mu'tazilawa, Mu'tazilawa sun fi daidai da waɗanda a yau za ka fassara su da cewa 'yan Kala Ƙato. Khawarij sun fi daidai da waɗanda a yau za ka ce 'yan Boko Haram. Murji'a kuma sun fi daidai da waɗanda za ka ce 'yan ɗariƙa a yau. Ina fata an gane. Waɗannan din na yi mana misali ne na kusa wanda a taƙaice za ka iya fahimta. Sai Ibnu Taimiyya ya ce wal maqsudu, a gaskiyar lamari abin nufi dai a nan, anna mithla ha'ula'i, kaga ire-iren waɗannan 'yan bid'a da muka ambata, i'taqadu ra'ayan, sun ƙudurce wasu ra'ayoyi ne, sun mahamalu alfazal qur'ani alaihi, sannan sai suka koma suna ɗauko lafuzzan ƙur'ani suna ƙoƙarin kawowa su kare wannan. Kun tuna yau kusan shekara 30 a ƙasar nan wani babban malami ya ainihin fassara cewa abin da ya sa a wannan shekara aka yi rashin ruwa da fari da talauci saboda mutane sun ƙi karɓan ɗariƙa ne. Da ya tashi bayan ya faɗi wannan magana sai ya ce saboda Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, ai da sun tsaya akan ɗariƙa da mun shayar da su ruwa mai yawa. To abin da zaka ce shine tsakanin saukar ayar da wannan magana aƙalla shekara 1400. Ma'ana bayan ayar ta sauka da wannan ainihin doka, sannan aka samu wannan fassarar ta zo, sannan aka samu waɗannan maganganu da waɗannan irin ɗariƙoƙi. To abin da za ka ce sai da ya ƙudurce cewa rashin bin ɗariƙar shi ta Tijjaniya ce ta kawo rashin ruwa. Me dalili? Sannan sai ya ce ai Ƙur'ani ya ce da sun tsaya akan ɗariƙa. To a nan ɗan Ƙadiriya ma in ya so zai ce tashi ake nufi, ɗan Naqshbandiyya shi ma zai iya cewa haka, ɗan Shaziliya shi ma zai iya cewa haka, kowa ma zai iya faɗin haka. Wannan yana daga cikin da'abul mubtadi'a, ɗabi'ar 'yan bidi'a shine sai sun faɗi magana sannan sai su je su samo nassin Alƙur'ani sai su bankara nassin, nassin dole ya goyi bayan maganarsu ko da tsiya ko da arziki. Sai malam ya ce walaisa lahum salafun min sahabati wattabi'ina bi ihsani. Sai kaga irin waɗannan abubuwan ba su da wani wanda ya gabace su cikin sahabbai, cikin tabi'ai ba wanda ya gabace su, wala min a'immatul muslimina. Haka cikin limaman musulmi irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, ba wanda ya gabace su. La fi ra'ayihim, ko a cikin ra'ayinsu, wala fi tafsirihim, ko kuma a cikin irin wannan tafsirin nasu. Sai ka rasa samun ina suka gano. Duk duniya ba inda za ka je ka karanta wani tafsiri wanda za ka ga an ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, da sun tsaya akan ɗariƙar Tijjaniya da mun shayar da su ruwa. Na ce duk duniya don girman Allah in akwai tafsiri ƙwaya ɗaya da ya faɗi haka, Albani ne yake faɗin haka na Zaria. Ka kawo tafsirin mu gani. Duk duniya ba wani tafsiri da zaka je ka ga ya ce ma'ana at-tariqa a nan at-tariqatu Tijaniya. Don in har akwai wannan tafsirin to 'yan Kadiriya kuma za su fito su raddi su ce a'a da mu ake, tamu ce ba taku ba. 'Yan Naqshbandiya su ma haka. To sai ka ga kenan maganan nan da Ibnu Taimiyya ya faɗe ta gashi yau kusan shekara 700, tabbas haka ne. Ibnu Taimiyya ya faɗi wannan magana a cikin mujalladi na 13 shafi na 358 cikin littafin Majmu'ul Fatawal Kubra. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'ar Ahlus Sunna, musamman 'yan uwa 'yan ƙungiyar Izala, kun ji abu na biyu daga cikin ɗabi'ar Ahlus Sunna shine Ahlus Sunna suna sallama ma nassoshi na shari'a sallamawa kai tsaye babu jayayya. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san ɗan Izala a haka aka san shi. Duk inda aka ja nassi kaga mutum bai yadda ba Allah, to sai dai da wannan rikicin ya faru. Amma ɗan Izala original in aka haɗu a Daura an je wa'azi, Yana yin wani kuskure ka ce mishi a'a akwai hadisi, shikenan. Ba sai ka faɗi hadisin ba, kana cewa akwai hadisi ya yadda, kuma za ka ji a garinsu ana musifa da shi saboda ya ce mun haɗa daura wani ya ce akwai hadisi. Saboda tsabar imani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wannan siffa da ɗan izalan asali yake da ita, ita ce siffar asalin ahlus sunna. Don haka duk wani ɗan izala ya marma zai dawo kanta. Ana ce maka Allah ya ce sai ka ce dama abin da muke jira kenan. Annabi ya ce sai ka ce akan haka muke dama. Shine inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Mu'minai da an ce Allah ya ce annabi ya ce sai su ce mun ji mun bi. Babban malami al-Imam Shafi'i cewa yake kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Yace duk wani ilimi in ba Qur'ani ba ne bata lokaci ne. Yace sai dai hadisi. Ilimi shine mu ji an ce haddathana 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 an rasulillah sallallahu alaihi wasallama annahu qala. Yace kaga ilimi kenan. Yace in ba haka ba bata lokaci da shirme ne. Ibn al-Qayyim bayan Imam Shafi'i ya zo yana cewa shi kuma al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce annabi ya ce sahabbai sun ce, ba shirme ba ne, duk daidai ne. Ya ce mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Ya ce ba ilimi ba ne a ce maka manzan Allah ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kai kuma kana cewa to ai kuma malamin fiqihu kaza ya saba. Ibn al-Qayyim ya ce tir magana ta munana. Ayan aka ce manzan Allah ya ce, shi kanshi malamin fiqihu in yana nan cewa zai alal aini war ra'asi. Saboda haka kar ka sake a ce maka manzan Allah ya ce ka ce imamu wane ya ce kaza. A'a, imamu wane hayyara su dan goyon bayan manzan Allah ne. Imamu Maliki bai taɓa saba wa manzan Allah ba, haka nan Imamu Shafi'i, haka Ahmad. In ka ga saɓani kuskure ne ba ganganci ba ne, saboda ba malaman bid'a ba ne, malaman sunna ne, ba masu son zuciya ba ne, masu tsoron Allah ne. A ƙarƙashin haka za mu zo mu tattauna wasu nassoshi daga Ibnu Taimiyya ba da daɗe wannan ba, waɗanda za su tabbatar maka insha Allahu ta'ala ko malami ya yi kuskure duk girman shi ba a bin shi akan kuskuren, kuma ba a suka shi, kuma wannan bai rage girman shi ba. Wannan shine adalci. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na haka jama'a kun ji ƙa'ida ta biyu ta ahlus sunna, ita ce sallama wa nassi da kuma runguman nassi, ba ƙirƙiro magana ba a je a nemo nassi a bankara shi da ƙarfin tsiya, shi nassin dole ya goyi bayan magana, in ba haka ba ba za a bar shi ya zauna lafiya ba. Na uku, fahmuhum lin nususi ala dhaw'i fahmi salafi wa ma nukila anhu. Na daga cikin ɗabi'ar ahlus sunna fahimtar nassoshin Alƙur'ani a bisa hasken fahimtar malaman farko da kuma fatoyin da aka ciro daga malaman farko. Ahlus sunna in suka ja aya to ba sa ainihin wato fassara ta kawai a wuce, sai an tsaya an tattauna ta ta hanyar ɗibo ayoyin da suke da alaƙa da haka, ta hanyar ɗibo hadisan da suke da alaƙa da haka, ta hanyar ɗibo maganganun malaman sahabbai da tabi'ai waɗanda suke da alaƙa da haka. A nan ne zan tsaya in ce ina nasiha da ba da shawara ga 'yan uwa malaman ƙungiyar Izala a ɗan yi gyara kaɗan daga irin yadda ake tafsiran tsakanin magariba da isha, da wajen ayoyi da ake karantowa a wa'azin ƙasa, da wajen tafsiran watan azumi. A tsaya aya ɗaya a karanta ta, a gayyato ayoyin da ke da alaƙa da ita, a gayyato hadisan da maganganun malamai. Ko da wannan zai kai ne ga malami sai ya je ya shiryo laccar, yana kallo yana faɗi, shi ne daidai. Ba wai kawai a jawo mishi aya ya fassara ta da Hausa ya wuce. A'a, ana so a ji wace aya ce ke da alaƙa da ita, wace alaƙa ce a zahiri take karo da ita, don a warware wa musulmi su san cewa Alƙur'ani yana fassara junan shi ne, ba yana karo da junan shi ba.
Waɗanne hadisai ne manzon Allah ya faɗi a cikin wannan munasaba sallallahu alaihi wasallama don su ƙara fito da abin. Idan kuna son ganin haka a aikace, yana nan birjik wannan a cikin littattafan malaman tafsiri, kamar tafsirin al'imamu Ibnu Jaririn Tabari da tafsirin al'imamu Ibnu Kathirin da tafsirin al'imamu Al-Qurtubi. Idan kuna son jin haka a aikace, ku rinka sauraron tafsirin Abubakar Mahamudu Gumi da tafsirin Ja'afar Mahamudu Adam, za ku rinka jin irin haka. To gaskiyar lamari haka Ahlus Sunna suke tafsiri. Amma irin a jawo aya kawai a fassara ta a yi kabbara a wuce, to wannan kuma na 'yan uwa ne Tijjanawa. Su ma suna nan kan hanya insha Allah, kwanan nan duk za a haɗe. Ai insha Allah, insha Allah Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Insha Allah kan duk za a haɗe. Ai kowa ya alƙawarin yanzu zai bar shirme insha Allah. Kowa ya alƙawari, kowanne musulmi ya sha alwashi in ba manzan Allah ba, ba zai sake bin kowa ba insha Allah. Su ma suna nan za su yi taro insha Allah. In sun yi taro su ma za mu zo mu comment insha Allah. Ai duk yan uwa ne ai, innamal mu'minuna ihwatun insha Allah kan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a kun ji, a ƙarƙashin wannan jama'a malamai suka ce in za a yi tafsirin Alƙur'ani ana bin matakai kamar haka: a ɗibo Alƙur'ani a fassara junan shi da shi. Ibn Jarir Tabari ya aikata haka da yawa a cikin tafsirin shi. Wani babban malami da ya biyo baya, buzu ne, mutumin ƙasar Mauritania, abokin Abubakar Mahamudu Gumi ne, Allah ya gafarta musu, mai suna Muhammadin al-Amin ibn Muhammadin al-Mukhtari Shankiti, malamin Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim ne, malamin hadisi daga Jami'ar Bayero. Ya zauna ya yi tafsirin Alƙur'ani, ya sa mishi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan ya jawo aya guda ɗaya, duk wata aya da ke da alaƙa da ita wadda za ta fassara ta ko wadda za a dube su a ga suna da karo, sai ya tattara su kaf ya fassare su wuri guda, sannan ya kawo hadisai, sannan ya kawo fatoyin malamai. Kuma da ka ike yin haka kaf, baya duba littafi, da ka ike yi. Ni ɗalibin shi ya karantar da ni, shine Alqadi Atiyatu Muhammad Salim. Shi ma ɗalibin nashi haka ya gaji malamin, ya rinka karantar da mu Muwatta a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ka ike sharhin Muwatta sai da ya kaset 1000. An ka je ka gano malamai malam, ka zo Najeriya sai salati malam. Allahu akbar. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a kun ji, lallai ne a rinka ƙoƙarin fahimta ayoyi akan haka. Saboda haka kar a matsa in an je wurin wa'azi dole sai malamai 10 sun hau duro. A samu ƙwaya ɗaya ya riƙe wata matsala mai muhimmanci ya zo ya tattauna mana, sai a ce wannan ya yi magana a madadin ƙungiyar ne. A wargaje matsala guda ɗaya a yi magana a kanta. Kuma Allah ya saka wa shi shugaban malamai na ƙungiyar da aka sa a yanzu, Malam Sani Yahaya Jingir, ya yi wannan maganan makon da ya wuce a garin Dutse a jihar Jigawa. Ya ce kada wani malami ya zo wurin nan da zimma cewa dole sai ya hau duro. Duk wanda ya zo in ya zauna ma a kujera har aka tashi ba a kira sunan shi ba, kar ya damu. Maƙasudi shine saƙo ya isa, ko da wane ne zai faɗi. Wannan jawabi mai kyau kenan. Haka ake so kowa ya ɗauka cewa malam wane da ni da shi duk ɗaya ne, in ma da zai miƙe magana ni ma ƙaruwa zan yi. Shikenan, in an je in da za a yi wata 6 ba a ji sunanka ba, kar ka damu. Abin da kake so musuluncin ya ci gaba. In musuluncin ya ci gaba, kai ka ci gaba. In musulunci ya kafa rumfa, za ka rayu a ƙarƙashin wannan rumfa. Amma in ka ɗauka cewa sai kai, to matsala za ta faru. Domin ran da ba kafa, kuma kafin kafa, ran da ka durƙushe fa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'a kun ji, wannan na daga cikin ainihin wato shawarwari da muke bayarwa. A rinka tsayawa ana fahimtar nassoshi akan haka. Haka nassoshin hadisi ake fahimtar su. Ba a riƙe hadisi ɗaya sai an gayyato waɗansu hadisai waɗanda za su zo su rinka ƙoƙarin fassara wannan hadisin. Shi yasa ka a rinka karatun littattafai irin su Bulugul Maram, Riyadu Salihina, Umdatul Ahkam, kawai ana karantawa surururu. A'a, A zo karatu a zauna a tattauna hadisi ƙwaya ɗaya, a tattauna, a gayyato hadisan da ke da alaƙa da shi, a gayyato fatoyin malamai a tattauna, sai a tashi ya isa. Ko kun fahimta jama'a? Akwai babban malaminmu wanda ya karantar da kutubu sitta zuwa shekara 2 da ta ƙare ya kammala karanta su a Madina jama'a. Ni na koyi karatun Sunan Nasa'i a wurin shi, Malam Abdul Muhsin Al-Abbad. Sai da ya shekara 50, ku ji, shekarar shi 50 tsakanin Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Bara waccan ya gama. Shi malami ne, professor ne na hadisi, kuma mai kuɗi ne, multimillionaire. Sai ya ciko aljihun shi da motar shi da kuɗi da kayan kyauta da alheri. Ya ce yau duk ɗalibin da yake da buƙata nan ya zo ya faɗa. Ya shiga ɗaliban Madina yake gaya musu. Ya ce saboda yau yana murna shekara 50 a rayuwar shi, ya ce ya ci yana karantar da hadisin manzan Allah. Ya ce kaɗai abin da ke mai ciwo a lokacin da yake karantar da Bukhari, lokacin ba a ɗauka, don haka Bukhari ne kawai ba a ɗauka ba. Amma duk karatuttukan tun daga Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, kaf ɗinsu an ɗauke su, kuma muna nan da su a cikin makarantarmu akan sidina. To abin da muke cewa shine, yanzu ka duba malami irin wannan, farfesa ne a hadisi, shekara 50 ya ce yana karantarwa. Kai in irin wannan karatu ne da ake namu na zuƙo a ƙasashe irin wannan, wani ba a shekara ba, kun san cewa wani shekara da yake sauke tafsirin Jalalaini a wata, shine a watan azumi ake sauka. To wani irin surura ne wannan? Mun fahimta jama'a? Kun san cewa a ƙasar nan alaramma yana sauke ƙur'ani izu 60 a dare ɗaya? Sai a ce alaramma mai 60. To akwai wanda ya fi shi gudu kuma, shi in ya gama 60 ɗin sai kuma ya ƙara da 20, sai a ce alaramma mai 80 ya sauke ƙur'ani izu 80, 60 ya ƙara da kwata, sai a ce alaramma mai 80. Amma annabi ya ce wanda di ya karanta ƙur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Hadisai ne sahihai suna nan. Abdullahi ɗan Amru ɗan As, manzan Allah ya gargaɗe shi, ya ce mishi kar ya sake ya gaza kwana 3, domin ƙa'idar ƙur'ani ita ce so ake kana karanta kana fahimta. Afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indillahi lawajadu fihi ikhtilafan walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya ce su rinka lura da Qur'ani mana. Da Qur'ani ba daga wurin Allah ba da an samu karo da tufka da warwara. Su rinka lura da Qur'ani mana, ko kwaɗina aka sa aka rufe a cikin zukatansu. To mutumin da za a ce a dare ɗaya ya karance Alqur'ani, ka gaya mini ina natsuwa. Karatu wani ya ji sai ce hazzan ka hazzi shi'iri, kana karanta Ƙur'ani da sauri kamar irin saurin waƙa. Shi yasa hatta irin alarammomi ɗin nan da ake kira fijo, waɗanda zai yi muku ainihin sallar tarawihi, ya saba ma sunna. Ya ce kawai ghairil maghdubi alaihim wala dhalin amin arrahman Allahu akbar, ya yi ruku'u, in ya taso ghairil maghdubi allama alquran, shikenan haka nan da nan cikin minti 10 sai a ce an gama tarawihi, a kawo kunu a ƙara. Ina fata an gane. Ya saba ma sunna. To yan uwa ahli sunna, wannan Qur'ani a rinka tsayawa in an je wa'azin mako ko wa'azin ƙasa ko wa'azin jiha ko an zo karatuttuka ko karatun littattafan hadisai tsakanin magariba da isha, a rinka yin su ane ana fassara su da wasu ayoyi, a rinka yin su ana fassara su da wasu hadisai, a rinka yin su ana fassara su da fatoyin malaman farko. To wannan kuma zai kai mu zuwa ga wata nasiha wadda za mu zo da ita ga malaman, shine kowane malami sai ya rage lokaci na yawace-yawace da hirarraki da yawan zuwa abubuwan da ba su ne ke da muhimmanci ba. Ya ba da muhimmanci game da nazari da bincike da kuma zama a tsakiyar ɗalibai masu bincike, domin zama cikin ɗalibai masu bincike na motsa himmar malami dole, saboda za a ɓaro mai wata tambaya wadda dole zai kai ga shiri kyakkyawa kafin ya fito. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To bari ku ji abin da Sayyidina Umar yake faɗi.
A cikin ainihin hadisin da al'imamu Darimi ya ruwaito daga gare shi, Sayyidina Umar cewa innahu sayati unasun ya'khudhunakum bi shubuhatil Qur'an. Umar ya ce wasu mutane za su zo nan gaba suna kamo ayoyin Alqur'ani suna rikita ku da su, fakhudhuhum bis sunan, ko kuma ku rinka cafke su kuna kama su da sunna. Saboda in Qur'ani, in wane ya ɗauko Qur'ani ya kawo shi a tsaye, sai ya ce to amma ai ga abin da sunna ta ce, ai ga abin da sunna ta ce. Misali, mutum ya zo ya kawo wani irin salati na annabi, sai aka ce wannan ba daga annabi ne, sai ya ce yo ai Qur'ani ne ya ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai ya ce mishi gaskiya Qur'ani ya faɗi haka, amma kuma ga abin da hadisi ya ce, sahabbai sun je sun tambayi annabi ya za a yi salatin, annabi ya koya musu, don haka wanda annabi ya koyar shine salatin da ayat take nufi. Kaga don haka in sun kawo muku rudani a Qur'ani, ku kama su da sunna, sunna ita take fassara alqur'ani. Sai ya ce fa inna ashabas sunan, domin malaman sunna waɗanda ke fassara Qur'ani da sunna, a'lamu bi kitabillahi, sun fi kowa sanin littafin Allah. Shi yasa so da dama wai sai a ce an zo majalisi irin namu na ahlus sunna, an ji mun ce muna tafsirin Qur'ani, sai kuma a ce an ji mun buge da wasu bayanai. A'a, ai tafsirin ne ake yi. Don su abin da mutane suka saba kawai a ce wadduhe, ai na rantse da lokacin sallar walha, ha? Haka ma wadda aka rabbuka wa ma qale, ubangijinka bai watsi da kai ba, bai manta da kai ba. Haka to sai a ce a zama ɗaya an fassara ayoyi takwas. Ina sai a ce mu mun zo tafsiri har yau akan wadduha ɗin ake. To wani irin tafsiri ne wannan? A'a, haka tun farko malaman farko suke tafsiri. Sai an tsaya aya an tsintsince ta, an kalailaice ta, an ji hukunce-hukunce masu yawa. Shi yasa Abdullahi dan Umar a lokacin da ya sauke Suratul Baqara sai da aka yi mishi walima aka yanka raƙumi. Amma a shekara nawa? A shekara 2. Yanzu ƙur'anin gaba ɗaya mutane ke haddacewa a shekara 2. Shi Baƙara ce aya 286 a shekara 2, saboda kowace aya sai an tsaya an ji karatunta. A shekara takwas, a shekara takwas, afuwan, a shekara 8 ya sauke Suratul Baqara. Amma yanzu ƙur'anin ne wasu ke haddace shi. Shi yasa na daga cikin gyaran da ahli sunna za su yi a Najeriya, manhajiya ta hadda ƙur'ani sai an sauya ta. Saboda har yanzu ahli sunna suna bi suna haddace ƙur'ani, gaskiya ne, amma su ne yadda gardawa suke. Gardi za ka same shi a Maiduguri ya haddace tun yana titibiri, tun yana ƙolo, har ya zama titibiri, har ya zama gardi, har ya zama alaramma, ya haddace ƙur'ani kaf, amma bai san fassara alamtara kaifa ba, bai san ma'anarta ba, bai iya sallah ba, in aure ya ɓaci bai san ya zai gyara ba. Ga Suratul Baqara a kan shi, ga Suratul Ahzabi a kan shi, ga Suratul Tahrimi a kan shi, ga suratul kaza kaza, Suratul Nuri. Waɗannan ayoyi duk sun yi maganganu akan harkar aure. Me yasa? Saboda kawai karatun ake ƙoƙari a haddace. Saboda haka ya ku jama'ar ahlus sunna, wannan irin hadda ita ma sai kun canza ta, ta yi daidai da yadda sunna take. Abu Abdurrahman As-Sulami yana ɗaya daga cikin malaman ƙira'a, ya ce malaman su Aliyu da su Ubayyu ɗan Ka'ab da Abdullahi ɗan Mas'udin, sahabbai suka ce in suka koyi ayoyi 10 sai sun tsaya sun iya karatunsu, sun san fassararsu, sun san ma'anoninsu, sun cire hukunce-hukunce, sun yi aiki da su, sannan za su ƙarasa gaba. Abdullahi ɗan Mas'udin ko cewa yake la yakun hammu ahadukum akhirar sura, kada kullun ɗayanku ya fara koyan sura ya zama kawai abin da ya dame shi shine yaushe zan sauke suran nan ne, yaushe zan gama ta ne. Ya ce kar kai haka, ya zama himmarka ita ce me ya za a karanta a fahimta. Na haka yan uwa ahlus sunna, musamman mutanen cikin ƙungiya, a yi ƙoƙari ayoyi da ake ja a kan mimbarai na izala, to a rinƙa ana tsayawa ana daddake fassara a kansu, ana tattauna hukunce-hukunce. Kuma zai yi kyau idan da za a rinƙa yin wa'azin ana tsara shi ya zama a rubuce, don ya zama akwai documentation. Kamar yadda za a ɗauka a kaset a ajiye, sai a ce sunan wa'azin kaza, sunan kaset ɗin kaza, kaset mai lamba kaza, kuma kwafin wa'azin gashi, bayan shekara kaza an ka zo kana nema sai ka same shi. Ko kun fahimta jama'a?
Waɗannan na daga cikin tsarin da zai tabbatar da 'yan baya in suka zo sai su ji daɗin gini akan abin da waɗanda ainihin suka gabata suka gabatar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai malam ya ce wa qad sara al-akhdhu bi hadha al-asli shi'aran li ahli sunna. To kun ga wannan ɗabi'a ta fassara Qur'ani da Qur'ani, fassara Qur'ani da hadisi, fassara Qur'ani da maganganun malaman farko, wannan ɗabi'a ce ta ahli sunna. Wal i'radu anhu simatun min simati ahli al-ahwa. Kaucewa wannan kuma to sai ya zama wata alama ce daga cikin alamar masu son zuciya. Qala Abul Mudhfir as-Sam'ani rahimahullah, wani malami mai suna ainihin Abul Mudhfir as-Sam'ani, littafin shi sunan shi ainihin wato littafin ainihin al'imamu Abu Mudhfir as-Sam'ani, sunan ainihin wato littafin nashi, subhanallah, tarihin shi nake ƙoƙarin karanto, yake cewa Abul Mudhfir Mansur ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar at-Tamimi as-Sam'ani al-Marwazi ash-Shafi'i, asalin cikakken sunan ainihin wato malamin kenan. Al-Imam al-Allama Mufti Khurasan, asalin shi mutumin ƙasar Khurasan ne, wato ta yankin Iraki a yanzu. Wa min musannafati al-Intisaru li ahli al-Hadith, asalin littafin da aka ɗauko magana kenan, Al-Intisaru li ahli al-Hadith. Ya rasu hijira na da 489. Ka karanta tarihin cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 19, shafi na 114, da littafin Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra, mujalladi na 5, shafi na ainihin 335. Barka ji abin da ya faɗi a cikin wannan littafi nashi Alintisaru li ahli hadith, wato goyon bayan malaman hadisi. Ya ce inna umirna bilittiba'i wa nudibna ilaihi. Mu ahli sunna an umarce mu ne da bin shari'a, kuma an neme mu da yin haka. Wa nuhina an libtida'i, an hana mu kirkiro bid'a, wa zujirna anhu, kuma an mana tsawa mu bar bid'a. Wa shi'aru ahli sunna, to ga kirarin ahli sunna, ittiba'uhum lis-salafi salih. Kirarin ahli sunna kenan, biyayya da suke wa malaman farko na gari. Wa tarkuhum kullama huwa mubtada'un muhdath, da kuma ahli sunna suna barin duk wani abu ne wanda yake kirkiro shi akai ko ku ainihin ba shi da asali. Don haka jama'ar musulmi, kun ji wannan. Shi ko Ibnu Taimiyya a cikin ainihin littafin shi mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqal, mujalladi na 5, shafi na 383, cewa ye wa aslu wuqu'i ahli dhalal fi mithli hadha tahrif, asalin abin da ya kai batattu suka fada a cikin karkata, al-i'radu an fahami kitabillahi ta'ala kama fahimahu sahaba, kauce wa fahimtar Ƙur'ani kamar yadda sahabbai suka fahimta, wa tabi'una da tabi'ai, wa mu'aradatu ma dalla alaihi bima yunaqiduhu, da kuma ƙoƙarin karo da abin da Ƙur'ani yake nunawa ta hanyar kawo abin da ke warware ainihin Alƙur'ani ɗin. Sai ka ga mutum ga abin da Ƙur'ani yake nunawa, shi kuma yana ɗauko wani abu yana karo da wannan fahimtar ta Alƙur'ani. Ka ji abin da ya kai su ga ɓata. Wa hadha min a'zamil muhadda lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin mafi girman karkacewa Allah da manzon shi. Lakin ala jihatin nifaqi wal khida, sai dai kuma mutum yana haka yana munafuntar kanshi, yana kuma yaudarar kanshi da nufin cewa wai shari'a yake bi, Ƙur'ani yake bi, amma yana ɗibo abubuwan da yake kuma suna karo da Ƙur'ani. Amma da zai koma ya ga fassarar waɗannan ayoyin a wurin malaman farko, sai ya gane cewa ashe ya ɓata, ashe abin da Ƙur'anin yake faɗi daban da abin da shi kuma yake faɗi. Shi yasa nake ƙara faɗi jama'a, matuƙar Ahlus sunna ne sai ya yi ƙaidi da cewa fahimtar malamai magabata. Amma in dai buɗe wa kanshi gabatar da tashi fahimtar, to kowa ma zai ce shi ma ga tashi fahimtar. To daga nan kuma ruɗani an daɗe ba a shiga ba kenan. Don haka fa Ahlus sunna tamayyazu bi hadha al-asli, Ahlus sunna sun bambanta da wannan ka'ida. Wasara shi'aran lahum, kuma ya zama alama ce gare su. Duk inda Ahlus sunna suke ana jin suna cewa muna bin tafarkin malaman farko ne. Wahum ma'a hadha yahdharuna ko yuhadhiruna min shadhil aqwali wal ara. Tare da haka kuma Ahlus sunna suna cewa duk wata magana wadda take shazza ce, wato ta saba wa maganar da malamai suke a kai, To ka rabu da ita. Haka duk wani ra'ayi. Fama shadda fala yultafatu ilaihi. Duk maganar da ta saba wa abin da malamai suke akai, to ba a waiwayanta. Wa qailuhu, mai faɗin wannan magana da ta saba wa ta malamai, in kana min al-ulama ar-rasikhina wa ahli al-ilm al-mu'tabarina, ightufira khata'uhu fi janibi ma lahu min al-fadl. Kun ji magana da nake faɗi a dazu. Idan aka samu wani babban malami mai zurfin ilimi ya yi wata magana wadda an san cewa shi ba mai son zuciya ba ne, ba mai bidi'a ba ne, amma sai aka ga ita magana ta saba abin da malamai suke a kai, to saboda wannan daraja tashi ta an san ba shi da son zuciya, Allah yake nufi, sai a ce to wannan ai abu ne mai sauƙi, kowa zai iya yin kuskure kuma Allah ya yafe mishi. Wa ukhidha anhu al-ilm siwa zillatihi, sai a ci gaba da karɓan ilimi a wurin shi, amma ban da wancan kuskuren. Kun ji jama'a? Don haka wannan yana daga matsala mai girma. Mun taɓa samun kanmu tare da 'yan uwanmu 'yan ƙungiyar Izala. Idan kai magana sai a ce to amma ai wannan maganar Imamu Maliku saɓanin haka ne, sai ka ce ai ga hadisi ya tabbatar. In kai magana ga hadisi sai a ce to amma Abubakar Gumi ba haka ya ce ba. To gaskiya saboda Allah, duk girman mutum yana iya yin kuskure. Idan mutumin nan an san mutumin kirki ne, wannan kuskure bai lalata shi ba, kuma cewar ya yi kuskure ba a zubar da darajar shi ba. Don wasu abin da suke fahimta, dukkan mutumin da aka ce yana da girma, to kuma wai ana cewa wata ran ya yi kuskure sai a ce ab, to ai kuma shi kenan, ka gina shi kuma ka watsar da shi. A'a, ba haka ba ne. Sai malam yake cewa za a ci gaba da karɓan sauran ilmomi amma ban da wannan kuskure. Qala Ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak, ga maganar da yake faɗi cewa ike yi: rubba rajulin fil Islami lahu qadamun hasanun. Akan samu mutumin kirki wanda yake da alherai masu yawa a musulunci, wa atharun saliha, da abubuwan alheri nagari, kanat minhul hafwa, amma wata ran sai a samu tuntuɓan harshe, wa zilla, da kuma ainihin wato karkacewa ko kuskure. La yuqtada bihi fi hafwatihi wa zillatihi. Sai Ibn Mubarak yake cewa amma duk girman shi fa ba za a ce yayi kuskure ko yayi da baka sai kuma a bi shi ba. Wannan yana daga abubuwan da gaskiya daga baya an rinka samun matsala. Sai a ce ga hadisi, sai ka ji wani ya ce to mu ba za mu bi ba, maganar da malam yake akai ita muke akai. A'a, malam ba zai taɓa ƙin hadisin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik ba zai taɓa ƙin hadisin manzan Allah ba. Sama'ila Idris ba zai taɓa ƙin hadisin manzan Allah ba. Don haka kar kai hujja da Imamu Malik ko Abubakar Gumi ko Sama'ila Idris ka ce kai tun da dai ba su bi wannan hadisi ba kai ba za ka bi ba. Kar kuma ka ɗauka cewa in ka ɗauki hadisin to ka nuna su jahilai ne. Kar kuma kai kuma ka ɗauka cewa tun da sun yi fatawa ta zama kuskure, mutuncinsu ya zube. Shi yasa aiki ne akan mu da ke da'awar salafiya mi ta ƙoƙarin fahimtar da waɗancan waɗanda za su ɗauka in na ƙi ɗaukar fatawar Gumi to ai na rena shi, da kuma waɗannan da za su ɗauka to ai yanzu tun da Gumi ya yi kuskure to babu buƙatar shi. Ba haka ba ne. Ya yi kuskure, eh, Allah ya gafarta mishi, sai a aje kuskuren, sai a ɗau abin da yake daidai, kuma sai a ci gaba da bin abin da yake faɗi daidai. Wannan shine adalci. Amma matsalar ita ce sai an natsu, an cire son zuciya, a fahimci cewa wannan ita ce hanyar Ahlus sunna. Sannan wa yuhadharu minha li'alla takuna sababan fi fitnatin nasi wa hadamid dini. Ana tsoratar da mutane game da irin wannan ɗabi'a don kar ta ja fitina ta kuma ruguza addini. Misali, lokacin da aka zo masallacin Gwallaga a Bauchi aka ce Malam Sama'ila Idris ya ce ba ahalul kitabi, ba a cin yankansu, ba a aurensu. Sai wani ya ce a yo ba ga aya ta ce akwai su ba kuma ana aurensu ana abin nan. Sai wani ya ce kai a ce maka malam ya ce har kai magana, to ba za ka sake gani na nan ba. To kaga wannan kuskure ne, sai ya ja a ruguza addini. An fahimta jama'a? Sai ce fa'an Ziyad ibn Hudairin qala qala Umar radiyallahu anhu hal ta'rifu ma yahdimu al-islam? Sayyidina Umar yake ce wani almajirin shi, kai Ziyad, ka san abin da ke ruguza musulunci kuwa?
Qultu la, na ce mishi ranka ya daɗe, ina ban sani ba. Qala, sai ya ce yahdimuhu zillatul ali. Kuskuren malami yana ruguza addini. Wa jidalul munafiq, da jayayyar munafiki fil Qur'an. Munafiki ne ya ɗibo ayoyin Qur'ani ya ta zuba su ba a yadda suke ba. Wa hukumi al'a'immatil mudillin, da kuma hukunci na shugabanni batattu. Kaji abin da ke ruguza addini abu uku. Malami ya yi kuskure, wani sai ya ɗauka to tun da malamin nan ya kuskure har abada ba ni bashi. Zaka ji musamman a Najeriya suna cikin bin malami na sunna, sai wata ran wata munasaba ta sa sai wani abu ko ya aikata wata fatawa ko makamancin haka ta zama kuskure ce, shikenan sai ka ji ya ce duk bari ya ɗibo kasusuwan shi ya goge, ya daina sauraren shi. Shikenan ana nan da an ce wani sai ya ce ai ni wani tun ran da ya faɗi kaza ɗin nan, ni tun daga ran nan ba ruwana ma da shi. Wato shi da yake bin wannan malami ya ɗauka annabi ne, ba za a taɓa samun yayi kuskure ba. Kaga wannan kuskure ne, babban kuskure. Jama'a ku kiyaye, Allah yana cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Masu tsoron Allah shaidanu na taɓa su. Duk tsoron Allahnka in kai ba annabi ba ne, wata ran shaidan zai iya kau da kai. To in shaidanu suka kau da su, sai ka ga saboda tsoron Allah sai kuma su dawo su faɗaka. Waye sanar da kai malaminka duk tsoron Allah wata ran shaidan ya taɓa shi, shikenan sai ka ce ba ka ba shi? Wannan kuskure ne. Ka ji sharrin da kuskuren malami yake haifarwa. Da malami ya yi kuskure wani sai ce ba zai sake bin shi ba, ba zai sake jin karatun shi ba, ba zai sake bin fatawar shi ba. Na biyu, wani kuma in aka ce malami ya yi kuskure sai ya ce malam ɗin za ku ce ya yi kuskure? Eh, to billahi lazi ba ni sake bin ku sallah malam ɗin. To shi ma a nan ya ɗauka malam ma'asumi ne. To kaga kuskuren wannan malami ya zama musiba ga ɓangarorin mutane guda biyu. Na biyu, in aka samu munafiki wanda ba da gaske ike musulunci bai ta jawo ayoyin Alƙur'ani yana bankara su daidai da son zuciyar shi, wannan zai rusa musulunci. Sannan in aka samu azzaluman shugabanni batattu suna ta ɓallo hukunce-hukunce, addini na rugujewa da wannan. Waɗannan maganganu na Sayyidina Umar, al'imamu Darimi ya fitar da su. Malam ya ce wa qad hadathat zallatun izam min a'immatin a'lam. An samu manyan malamai a duniya sun yi kurakurai. Walam yutabi'hum as-salafu ala zallatihim. Malaman farko ba su bi su akan waɗannan kurakurai ba. Walam yaskutu anha, kuma ba su yi shiru ba. Walam yaghmatuhum haqqahum, sannan kuma ba su rage musu daraja ba. Wa ilmahum, ba su zubar da daraja iliminsu ba. Wa qadrahum, da kuma mutuncinsu. Ku kiyaye, an samu cikin sahabbai fa akwai waɗanda suka yi fatoyi aka gano fatoyin kuskure ne, amma wannan ba zai zubar da mutuncin wannan sahabi ba. Wannan ba zai sa wannan sahabi daga ran nan a ce kuma dole ne ba za a sake sauraron wata magana tashi ba. Don haka ku kiyaye, waɗanda aka samu cikin manyan malamai sun yi kuskure, ba a bi su ba akan kuskuren, ba a kuma zage su akan kuskuren ba. Tuntuni haka muke da'awar mu Ahlus sunna da muke bin manhajin salaf. Idan muka ce mai risala ya yi kuskure da ya ce in kai sujuda ta biyu faƙum kama anta wala tarji jalisan, ka miƙe daga sujuda ta biyu kamar yadda ka taso, kar ka koma ka zauna, sai mu ce kuskure ne don annabi yana koma yana zama. Wannan zaman shine malaman fiqh suke kira jilsatul istiraha. Sai a ce mai risala ka ce yayi kuskure, eh, to ba ka sake ganin mu masallacinka. Sai ka ji duk inda aka zauna sai a ce zagin malaman fiqh suke yi. Ai zagin sun rena malaman fiqh, sun ce littafan fiqh ƙarya ne. To tunda suka ce mai risala yayi kuskure, to waye rage kuma? A'a, ba a bin su in sun yi kuskuren, amma ba a zagin su. Ku kiyaye, wannan ita ce ƙa'ida. Kuma wannan na daga cikin fitintunun da suka rinka taimaka wutar fitintunu a masallatai na Ahlus sunna. Don haka don girman Allah, na daga cikin farin saƙo da nake aikawa shine a yi ƙoƙari a kiyaye don kada haka ta sake faruwa. Har sai da aka waye gari musamman a nan Zaria akwai masallatai da dama Waɗanda aka rinka samun tataɓurza tsakanin matasa da dattawa. Da an je dama sai zama kawai matasan da dattawan takin saƙa ake. Saboda me? Su matasa suna da lokacin karatu, haka suke tun zamanin Annabi. Saboda ba sa cefane, ba da wata harka, wuni zai da Bulugul Marami a hannun shi ana biya mai Riyadu Salihin har dare. Kai kuma in ma malami ne, sai a wata za ka ɗan samu ka ɗan yi nazari. Kana cikin nazarin sai a ce maka gawa na amai da gudawa. A zo a ce maka mai gida, e, manja ya ƙare gidan nan, shinkafa kuma da safe ba wadda za a ci. Tuni sai ka rufe Bulugul Maram ɗin, ko alama ba za ka samu. Kaga ba za ka haɗa kanka da wannan matashin ba, ba za ka haɗa kanka da shi ba. To a ƙarƙashin haka kuwa wannan matashin zai iya zuwa da abubuwan da kai baka sani ba. To ba daidai ba ne a zo ana fitina. A lokacin da na buɗe makarantar Darul Hadisi yau shekara 21 da ta gabata cikin watan Septamba, Alhaji Abdu Gurgu yana daga cikin malaman da suka kafa Izala a Zariyan nan, musamman a yankinmu na Sabon Gari. Wucewa yake, bai taɓa ainihin shigowa makarantar ba, kuma sai ya wuce makarantar zai shiga gidan shi, amma bai taɓa leƙowa ba. Wata rana wani dalili ya sa shi ya karkato ya shigo, da ya ji yadda ake karatun kashe gari sai ya duro, sai gashi a tsakiya. Da aka yi karatu aka yi karatu, sai ya ce to akwai matsala a Zaria. Muka ce me yasa? A cikin jama'a ya faɗa, yau shekara 21, ce akwai matsala a Zaria. Ya ce wannan karatun ya kamata a ce manyan malaman su zo a koya musu. Ya ce don waɗannan yaran idan suka iya wannan karatun to garin nan zai hargitse. Wallahi a lokacin hatta ni kaina ban fahimci me yake nufi ba. Sai ya rinka bin malaman nan gida-gida yana ce musu wallahi wani matashi na nan yayo karatu ya tara matasa yana karantar da su, ku zo a yi da ku, in ba haka ba matasan nan suka yi karatu akwai matsala. Sai suka ce Alhaji Audu Gurgu kamar ya taɓu, yana cewa ba mai karatu kenan sai waɗannan yaran. To ko kafin wani lokaci shi kenan sai ka ji ɓul mutum ya yi magana sai a ce a karmakalla wannan hadisi rubabbe ne. Hadisin eh wallahi kuwa wani malami ne ya taɓa zuwa ya same ni ya ce to shi fa ɗaliban shi suna zuwa karatu wurina, amma sun fara koma mishi da wasu ɗabi'u bai taɓa jin su ba. Na ce kamar me? Ya ce shi tun da yake bai taɓa jin a ce hadisi fa wannan rubabbe ne bai inganta ba. Shi fa bai taɓa jin a kawo saɓanin malamai kuma a ce ga wadda take daidai ba. Shi abin da ya saba jin a kawo saɓanin malamai sai a ce duk kowace daidai ce, kowace aka ɗauka. To yaya wannan abu yake? To saboda haka ku fahimci wannan jama'a. Gaskiya Ahlus sunna dole ne su san cewa duk girman malami in ya kuskure to sai a aje kuskuren, amma ba a rena shi, kuma za a ci gaba da cin moriya da albarka ilimin shi a gaba. Ibnu Taymiyya, bari ka ji abin da yake faɗi ainihin a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19 shafi na 191, cewa ye wa kathirun min mujtahidis salaf. Yace bari in gaya ma manyan malamai da yawa cikin malaman salaf da waɗanda suka biyo bayansu an samu sun rinka yin wasu fatawoyi waɗanda su fatawoyin bid'a ce. Su fatawoyin bid'a ce. Walam ya'lamu annahu bid'a, amma fa su da kansu da suka yi fatawoyin ba. Malami sai ya fatawa, sai zama wannan fatawar da ya ashe akwai hadisi wanda ya naushe fatawar, amma ba da ganganye ba, ba shigantaka ba, ba bid'a ba, amma daga baya sai aka ga ita fatawar ta saba. To me matsayin musulmi akan haka? Kamar fatoyin da ake kawowa cewa wai Imamu Maliku ya ce runguma hannu a sallah dogaro ne.
In ma har Maliku ya faɗi haka, to kuskure ne, domin shi da kanshi kuma ya ruwaito hadisan da suka bayyana cewa annabawa kaf haka suke sallah, kuma annabi haka yake umarni da ayi. Na ɗaya aka ce, na biyu aka ce Imamu Maliku ya ce duk auren da aka ɗaura shi da sadakin da bai kai rubu'u dinar ba, auren bai ba. Wannan fatawar kuskure ce, don ta saba ma abin da ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, amma kasantuwar Imam Malik ne ya faɗi kuma ba za su gyaru ba, kuma dan ya faɗa bai zubar da girman shi ba. To shine ƙoƙarin abin da ake so a daidaita tunanin mutane, a yi alignment a cikin tunanin mutane. Kada ka zaƙe, kar ka gaza, kar ka zagi Maliku dan yayi kuskure, kakkare na shi, kar ka ce mai ilimin banza, kar kuma ka ce tun da Maliku ne ya faɗi to alal aini war ra'asi sai ka bi. Ka kiyaye, shi ya bayyana kuskure ne gare ka, shi ko bai bayyana gare shi kuskure ba ne. Da wannan ne sai malamai su ce kai bid'a kake bi, kai son zuciya kake bi. Sai ka ce dan na bi Maliku din, sai a ce a'a, ka bi shi ne akan abin da ya bayyana kuskure ne. Saboda haka sai kun natsu ku fahimci waɗannan matsalolin. A wani wurin kuwa Ibnu Taimiyya cewa ike yi, wa mimma ya ta'allaqu bi hadhal bab, na daga cikin abubuwan da ke da alaka da wannan babi da muke tattaunawa akai na kuskuren malamai, an ya'lama anna ar-rajul al-azima fil ilmi wad-din min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum ila yawmil qiyama ahli al-baiti wa ghairihim. Malam ya ce wajibi ne kowa ya sani malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su har duniya ta tashi, Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba, kad yahsulu minhu naw'un min al-ijtihadi, akan samu wani yayi wani ƙwazo, yayi ƙoƙari, yayi ijtihadi, yayi fatawa, maqrunan bizann, ya gwama shi da zato, zato ne ya kai shi wannan fatawa, wa nau'in min al-hawa al-khafi, ko kuma a ma samu ɗan son zuciya amma a sakaye, fa yahsulu bi sababi zalika ma la yanbaghi ittiba'uhu fihi. Ibnu Taymiyya ya ce sakamakon haka sai ya zama bayanai da yayi sai kurakurai su bayyana waɗanda bai kamata a bi shi ba. Wa in kana min awliya illahi almuttaqina, ya ce ko da ina cikin waliyan Allah masu tsoron Allah, in dai ya bayyana abin da ya faɗi kuskure ne to ba za a bi shi ba. Wa misla hadha idza waqa'a yasiru fitna li ta'ifataini. Ibnu Taymiyya ya ce abin takaici shine irin haka in ta faru yakan zama fitina ga ɓangarorin mutane guda biyu. Ta'ifatun tu'azzimuhu, mutanen da ke girmama shi, faturidu taswiba zalika alfi'l wattiba'ihi alaihi, sai su yi ƙoƙarin cewa to ai tunda malam ne ya faɗi daidai ne, tunda Ahlul Bait ne suka faɗi daidai ne, to ai sahabi ne ya faɗi, ai Abubakar ne ya faɗi daidai ne. Wa ta'ifa tadhimmuhu, wasu kuma sai su koma suna zargin shi, suna cewa to ai dama mun gaya muku ga irin sahabban nan, ga irin abin da Abubakar din yake faɗi kenan. Sai ka ga ya koma yana zargi. Sai ce fataj'alu zalika qadihan fi wilayatihi wa taqawahu, sai su soki ƙaunar shi ga Allah da kuma tsoron Allah shi, sai ka ji ana suka shi tare da cewa kowa san mutumin kirki ne. Bal wa fi birrihi wa kaunihi min ahli janna, ya ce kai koda yana cikin yan aljanna kamar cikin sahabbai, sai ka ji wasu na sukan shi. Bal fi imanihi hatta tukhrijuhu anil iman, sai ka ji wasu ma har suna kafirta shi, suna tabbatar da cewa ainihin wato ya fita daga addinin musulunci. Malam Ibnu Taymiyya ya ce wa kullan wa kila hadaini tariqaini fasid, ya ce waɗannan abubuwan hanyoyin guda biyu dukkan su barna ne. Goyon bayan malami akan kuskure barna ne, sannan sukar malami akan kuskure barna ne. To kamar yadda nake cewa tintini haka muke da'awa, kar ku goyi bayan malam wani dan yayi kuskure akan kuskuren, amma har abada yana nan mutumin kirki. Kar ku zage shi dan yayi kuskure, saboda kuskure ne ba wanda ya kuɓuta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai malam ya ce wal khawarij wal rawafid wa ghairihim min adhawil ahwa dakhala alaihim ad-dakhil min hadha. Kaga duk yan shi'a da khawarijawa da sauran yan bid'a duk rudanin da suka shiga ya faru ne ta irin haka. Dan shi'a zai rufe fuskar shi, Ya ce duk abin da ya zo daga wane ya karɓa. Khawarij kuma zai rufe ido ya ce wane ya ce kaza, eh to ya kafirta, ba ni bashi. Amma Ahlus sunna, wane ya faɗi kaza, eh to kuskure ne, Allah ya yafe mishi, Allah ya ji kanshi. Kuma sai ka ji gobe yana sake hujja da maganar shi. In aka ce jiya ka ce yayi kuskure, sai ce eh ai ba cewa ne ya kafirta ba, ba cewa ne mutumin banza ba, cewa ne yayi kuskure akan wannan matsalar ta jiya, amma ta yau bai yi kuskure ba. Shikenan. Dan girman Allah, Ahlus sunna musamman da ke cikin ƙungiyar Izala, a riƙe wannan, ku ga yadda wannan haɗin kan zai ainihin yi gwiɓi. Sannan sai ya ce wa man salaka tariqa li'tidali azzama man yastahiqqu at-ta'zim. Duk wanda ya kama hanyar adalci to zai girmama duk wanda ya cancanta a girma. Wa ahabbahu wa walahu, zai ƙaunace shi kuma zai jibince shi. Wa a'tal haqqa haqqahu, zai kuma baiwa mai daraja darajar shi. Fa yu'azzimu al-haqqa wa yarhamu al-khalq, dan haka sai ya girmama gaskiya ya kuma ji tausayin halittun Allah, ya roƙa musu Allah, Allah ya yafe musu. Wa ya'lama anna ar-rajul al-wahid takunu lahu hasanatun wa sayyi'at. Zai iya sanin cewa mutum ɗaya za a iya samun yana da daidai, yana da kurakurai. Fa yuhmadu wa yuzam, dan haka sai a ainihin yaba mishi akan wannan ainihin abin da yayi akan daidai, sannan kuma wannan abin da yake ba daidai ba a zargi shi abin. Dan haka ku kiyaye, fatawoyin ne ake kushe su a ce ba daidai ba ne, ba wai masu fatawoyin ba. Wa yusabu wa yu'aqab wa yuhibbu min wajihin wa yubghadu min wajihin. A ƙaunaci abin da ya aikata, a ƙi kuma abin da ya faɗi a can wanda yake ba daidai ba. Haka al'amarin yake. Malam ya ce hadha huwa mazhabu ahli sunna wal jama'a. Kun ji mazhabin ahli sunna kenan da sauran jama'ar musulmi. Khilafan lil khawariji wal mu'tazila wa man wafaqahum. Sabanin khawarijawa da mu'tazilawa da waɗanda suka dace da su kamar 'yan shi'a. Ka karanta Minhaji Sunnatin Nabawiyya, mujalladi na 4, shafi na 543 zuwa 544. Jama'a, kun ji gaba ta uku daga cikin nasihohin da nake gabatarwa akan ƙa'idojin da ahlus sunna ke ɗauka wajen tabbatar da aƙida da manhaji. Idan har aka ci gaba da kiyaye waɗannan, insha Allahu ta'ala za a ga cewa wannan haɗin kan da ya samu, wallahi sai kowa ya ji daɗin shi, insha Allahu ta'ala. Kuma ina da yaƙinin tun da Allah ya nufi haka, in Allah ya so duk waɗannan abubuwan za a kiyaye su. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda ai da a haka ake. Da ba wani ahalus sunna da ke faɗa da sunna kaf, jira ake kawai. Ko a wurin wa'azi ne, kana cikin cin waina sai ya ga wainaka ta faɗi, ka sanya hannun hagu ka ɗauka ka sa a baki, yana ce maka ɗan uwa ai ba a ci da hagu. Sai ka ce oh Allah ya saka da alheri. A to kai daga ina? Sai ce daga Fatas kuma. To ba na adireshin ka. Kana nan wata ran sai ka dira garin haka, sai ga kanwashi, sai a aure. An yi aure da yawa haka, zumunci ya kullu, saboda ya gaya maka sunna, ya faɗa maka hadisi, sai ka ji duk duniya ba wanda kake ƙauna sai shi. In Allah ya so haka za a dawo, insha Allahu. Jama'ar musulmi, in Allah ya kai mu gobe, akwai tattaunawa wadda zan ƙarasa.